Isa ke ba ki kunya ba. Ƙarshe idan aka ɗauka hoton ki haka, zai zo ya bi duniya ya zaga. Bari gaya miki sirrin namiji da yake son ki saboda Allah yau. Kun gani a makaranta, a campus ko kina iya kama kai ki samu mijin aure. Wallahi daga students ɗin har malamai za ki samu mijin aure na gari. Amma kun san yadda ake yi? Ɗa namiji mai wayo idan zai so ki a campus, yadda yake yi. Ni da na so ba hall ɗin nan ya mun kaɗan ne, amma duk tertiary institution ina zuwa, ba na lectures mata zalla. Ni ba na lectures mata zalla because abin ko involve maza da mata ne. In mun ce MSS, muna magana maza da mata ne tare ake yi. Muna ganewa? Idan kina a rabin ma, to mata ma sun cika ai. Mata hall ɗin ma ya kasa musu ai. Mata, ina so ki san wani abu. Idan namiji yana son ki da gaske, za ki ga shi ba wanki ba, ba ƙaninki ba, ba kawunki ba, ba babanki ba, amma idan shi na kanki, idan kuma yana kanki. Idan ke ganki kin sa riga da ba shi ne ba, idan ya dinga miki faɗa, sai ki ga ya koyo ki. Me haka na ganki yau? Me haka? Ka yi haƙuri. Kina ganin shi gaban ki na faɗuwa. Ba faɗan wanki ba ne, wallahi tallahi yana son ki ne da gaske. Yana so ya tara mutuncin ki ne da kimar ki. Wannan kin san ko bai aure ki ba ya nema miki mutunci? Kin san ya nema. Kuma na imani da za a gama makaranta gobe ya zo, in kin san mutunci kanki da kyau, da gudu zaki so shi, dan ya tsare miki mutuncin ki a makaranta. Muna ganewa? Za ki yi karatu, kuma irin wannan za ki sami very intelligent. He will make sure ya taimake ki wajen yadda za ki yi karatu lafiya kalau. Muna ganewa? Zai tsaya a kanki wajen nema miki ilimi mai inganci. Sannan ko zai riƙa ja miki kunne. Haka kawai zaki zauna, zaki ji exam sa gobe, da fatan kin yi karatu, za a yi test kaza, kin yi karatu kuwa? Ki tashi lokacin sallah yi, me kike yi? Ya na ga ke wannan ba Usaina ba, zo nan, zo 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 zo, me kike a wurin? Me kike a nan? Ta ce a na baki ji an kira sallah ba ne? Ke duk inda ke gan shi kina tsoron shi. Dan Allah zaki manta da shi tsakanin da Allah? To wannan shine ƙauna na gaskiya. Oh girl, you fine oh, rigan kin nan ya min kyau. Sai kuma kina really? Ah ah, really? Kuma ai ko da bakin wasa, idan inda ƙarfin ki ya kare zai taba miki jiki, sharara masa mari, ko dan gidan uban wane ne. Kin san Allah, in zai kuskure ya taba ki, ya sa hannu ya taba ki, ko dan gidan uban wane ne, sharara masa mari. Ya san kina da mutunci, kina da kima, kina da martaba. Muna ganewa? Sharara masa mari. Ki ga wannan, duk lokacin da kika shigo campus, kika shigo tertiary institution, kina sallah, kina gaya wa Allah a cikin addu'o'inki: ya rabbal izzati, ka raba ni da mugayen ƙawaye da mugayen malamai. Allah, wayannan maza da za mu yi hulɗa da su, ya Allah ka sa su zame min alkhairi ba sharri ba. Allah ka tsare imani na, ka tsare sha'awata. Allah ka bani kaifin ƙwaƙwalwa, kaifin ji, kaifin gani da lafiyar jikina. Ya Allah ka sa wannan makaranta da zo ya zame ma iyaye na alkhairi, ƴaƴana da zan haifa alkhairi, mijina da zan aura alkhairi, da kuma al'ummar musulmi alkhairi. Ya Allah ka sa ya zame min hanyar shiga aljanna ba hanyar bata ba. Allah ina roƙonka ka tsare ni, ka tsare imani na. Kullum kina sallah. To sallar ma kina yi ne? Sallar ma kina yi ne? Akwai wanda in suka zo campus, idan suka zo makaranta, muna ganewa, to ta rabu da makaranta kenan har abada ta yi sallah. In kin ga ta yi sallah, an koma gida. Su ne tantiran campus. Tantiran campus ba za ki ji ta ba sai da waƙa. Ita kaɗai ma ta damu kanta, yau tana nan, gobe tana nan. Ba wannan ba, da mutuncin ki da kimar ki da darajar ki, sai a gan kina shaye-shaye. Mace, mace, ki sha codeine, ki sha mai sunan shi, roci. Ke ne codeine, ke ne roci, ke ce wiwi. Mace, ke ce ice. Kun san ice? Wallahi ku ya kuri ba da na san wani topic da na kawo muku sample, kun ga ta suna da su sample. Ni ba da kun ga sample, saboda kawai ta yaudare ki wata rana. Sannan a ciki kwaɗayi, mata ku daina kwaɗayi. A cikin abin da yake faruwan nan, a kwaɗayin da zaki je, a halayya da suke faruwa a cikin makaranta, kwaɗayin da zaki je a je ne kai kowane namiji ya baki chewing ham, ya baki mineral ham. Na wucewa ne na ga cincin ham, garin ki da ke da shi da kulkuli, je ki sha garin ki da kulkuli. Garin ki da gyaɗa a ɗaki zai ki sha, biredin ki nan zai ci ya fi miki. A ɗauka a baki, bayan an ɗauki wannan an je an baki, sai ki ji an jima layi, sai maza 10 kan ki su lalata ki.
Su lalata ki. Na rantse muku da Allah, akwai chewing gum na sha'awa, chewing gum da ake bayarwa na bala'i. Eh, kuna ji? Chewing gum NDLEA. Idan kika je NDLEA, ki je NDLEA yau, su fito miki da abubuwa na maye da yake zama masifa wa ɗan adam, su fito miki da shi, baki da mamaki. Ki je ki ga su fito miki da shi. Akwai sweet, akwai chewing gum, suna nan, a fito miki da shi a bayar. Akwai ƙwaya da ake sawa a drinks, akwai wanda ake sa a ruwa, ba zai canza ba. Ruwa ɗin da kika sani sai a baki sha, zama masifa. Wannan shine. To ki gaya mun, ke da aka ki makaranta da ake so ki zama abin kwatance a al'umma, kin zo kin buge da shaye-shaye. Kuma wai dan yana son ki sai ya baki abin maye kin sha. Wannan shine. Mun san akwai jarabawa, mun san akwai jarabawa, amma Allah ya ce wa bashiru sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, Allah ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi muna ganewa, wayanda duk masifa ya same su ne suke cewa daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Su abin da suke faɗa kenan, daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Ba sa tsallake wannan, daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Muna gane wannan? Su ba sa tsallake wannan. Allah ya ce innamal yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lalle Allah zai ba wa masu haƙuri ladan su ba da tantancewa ba. Haƙurin nan da zaki na sha'awa, ki haƙuri a kai. Kuma ki sani, ran da wani ya fito na gari yana neman auren ki, kar ki ce sai kin gama jami'a, kar ki ce sai kin gama jami'a. Na san mata tana nan, wata dakta ce yanzu, wata dakta ce yanzu, barin gaya muku, tana can Nasarawa State. Ta yi aure, ta gama class 7 na da aka aurar da ita. A gidan mijinta ta yi secondary school, tana da 'ya'ya tara, tana da haddan Qur'ani, present tana da degrees guda uku. ‘Ya'yanta tara, ‘ya'ya na makaranta, tana makaranta, degrees ɗinta guda uku. Yau me makaranta zai hana? Akwai abin da zai hana? Amma yau da mutunci ki, in an zo an ganki da mutunci da kiman ki, bai fi miki ba? Yau idan har za mu kare mutuncin, wallahi ki rubuta ki aje, ba duka mata ba ne za su yi aure kafin su mutu, amma mutuncin ki kuma da tsara hakkin Allah da manzo sallallahu alaihi, Allah sai baki aljanna. Ba ku san ƴan mata nawa aka sa ranar auren suka kwanta suka mutu ba? Wata gashi na an ɗaura auren ta manta ta mutu, ta mutu. Wata za a je ɗauran auren an goya mutu, ta mutu. Guda nawa ne ba a yi ba? Muna gane wannan? So akwai abubuwa irin haka. Sannan ki sani cewa wayannan aro aro na kayan da ake yi, aro aro na kayan da ake yi na yanzu, mu mai da hankali. Kuna ji ne? Yanzu ku mai da hankali. Maza wuzin da suke ji na, akwai maza wuzin da suke ji na, da ku mata da kuke nan, wallahi wannan bala'i na shafi mulera, a ɗauki al'auran namiji, a cire nonon mace, a cire al'auran ta nan, ba ƙarya ba ne ba. Wallahi billahi ba ƙarya ba ne ba. Jiya jiya ina wani by hook or by crook, ke ɗin nan kina zaune kina son mai kuɗi, kuɗin yaki halal yaki haram. Yanzu inda ake tsafi a doron ƙasa, ai ba ƙarya ba ne. Muna ganewa? Abin da nake so da ke yanzu ki saurara. Kuna ji na yan uwa? Abin da nake so da ku ku saurara. Kira na aka yi sadaka, ya ɗauki ₦100 ya bayar da shi sadaka. A hanya ɗan almajirin nan ya dame su, da suka yi gaba ya bi su, ana hold up, ana ɗan moving kaɗan kaɗan ya bi su, ana moving kaɗan kaɗan ya bi su. Sai ya ce misha gashi ga sadaka. Sai kai wani mutum ya dame da yake tsaurayin baya kan ɗayan. Sai gaba sai ce kai wani mutum wataƙila yunwa yake ji. Ku ga tausayin da ya jira shi. Sai ya ɗauki ₦100 sai ya ba shi sadaka. Yana ba shi sadaka zuwa gida a nema abubuwa babu. Wallahi jiya jiyan nan, jiya babu. Muna gane wannan? Kun yi azkar? Kuna azkarai? A da kuma na sa wasun mu, ku ce wasun mu. Yawwa, ya fi daɗi. Wasun mu, ba eh ba, wasun mu. Wata ma ina ta iya azkar ɗin? Wata tun da take ma ta iya bakin Qur'ani. Kun ga wannan yanayi da muke cikin nan, mutane ne daban-daban. Wallahi wani burin a cikin makarantar da muke akwai SS fa, ku ɗauka dukan ku ne student. Kun gane? Muna da SS officers a cikin makarantar nan. Su abin da suke shi ne za su zo ne aiki, za su ba su kamar students. Ku shiga class da su, ku fita da su, su zauna hostel, amma aiki suke yi, SS ne. Mun gane? A cikin makaranta akwai yan course kamar da na faɗa. Kun ga yana abun latest masifa ce da bala'i a doron ƙasa. Abin da zai tsare ki shine karatun Qur'ani, tsara hakkokin Allah da bin sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kina tuna cewa kin yi wa Allah alƙawari za ki mutu, za a kwanta da ke a kabari, za a tada ke, za ki tsaya gaban Allah subhanahu wataala. Mun gane?
Abin da nake son ɗora mana kai duk wannan, ina wacce ba ta sallan nan,